Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. To fa, wani hoton bidiyo ya fara yawo a social media sakamakon wani zargi da ake wa fitaccen jarumar Kannywood Fati Washa. A ranar da fitaccen daraktan na Aminu Saira ya posting ɗin hoton jaruma Fati Washa zai saka ta a maimakon za ta maye gurbin Nafisat Abdullahi. Sai kash, sai ga wasu 'yan baƙin ciki da mahassada sun fara ɗora wasu hoto a social media inda suke cewa Fati Washa ce, sakamakon ba sa so a saka ta a cikin fim ɗin. Duk da hakan Aminu Saira bai saurare su ba. Ya ce tabbas zai saka Fati Washa a fim ɗin sakamakon an duba fuskar an ga ba ita bace ba. Ƙazafi ake so a mata. Fitaccen darakta Aminu Saira ya ce duk wanda ya ga yana kiran wannan abin tabbas za a kama shi, za a jefa shi kuliyar ta sabo. Sakamakon abin da suke ba sa kyautawa. Bai kamata a ce mutum ya dinga cewa zai tona wa wani ɗan uwansa asiri ba akan abin da bai dace ba. Fitaccen darakta Aminu Saira ya shirya tsaf domin ci gaba da kawo muku wannan shahararren fim ɗin nasa mai suna Labarina. Sakamakon an ga fitacciyar jaruma Nafisat Abdullahi ta fita daga fim ɗin sakamakon wata 'yan matsala da ta faru da ita wacce dole sai ta fita daga fim ɗin. Jaruma Nafisat Abdullahi ta fita ne sakamakon tana so ta ci gaba da harkokinta na kasuwanci. Shi yasa, amma ba wani abu ne ya sa ta fita daga fim ɗin ba. Aminu Saira ya ce zai ci gaba da ɗaukan fim ɗinsa kuma zai saka fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka fi sani da Fati Washa. Duk masu sharrin sharri sai dai su je su yi, sai dai ta ci kansu. Idan yau da farkon ka zuwa wannan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar muku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu.